Malam, dan Allah ina da tambaya. Mijina ne ya dawo daga tafiya kuma baya azumi, sai ya umarce ni da na biya masa bukatarsa da hannu. Ya hukuncin azumi na? To baiwar Allah, bai dai kamata ba mijinki yana azumi ya saki wato ki biya masa bukatarsa, ba don komai ba saboda za ki iya fitar da maziyi. In dai kin fitar da maziyi, za ki rama azumi ƙwaya ɗaya a mafi sauƙin matsala a wajen Malikawa. Eh, amma shi ba laifi, amma in baki ci komai ba dai kin aikata makaruhi kawai. Ki zo ki biya masa buƙata da hannu har ya ji daɗi. Shi ma yanzu kai algafa ta malam, ai sai a yi haƙuri dare ya yi mana. Me kake zakuwa? Mazaje ya kamata da Allah mu a kiyaye. Yanzu kun ga akwai tambayar da wata ta mana cewa mijinta ya zo da rana da azumi, ya yi ta kokowa da ita sai ya sadu da ita, ta ƙi yadda. To kun ga wannan bai kamata ba. Sannan ga tambayar da wani ya turo mana, wani ne ya sadu da wata da Ramadan, shi ma ya nadama. Mun ba shi amsa dai halin da ya kamata. Dan Allah dan Annaba a riƙa kula, a riƙa ƙauracewa mata da azumi saboda kar su jawo mutum ya 61. Allah ya gafarta mana. Azumin ki in kin fitar da maziyi, azumin ki ya karye, sai kin rama guda ɗaya. In kuma baki fitar da maziyi ba, azumin ki yana nan, amma dai kin aikata laifi. Wallahu ta'ala a'lam.